Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanku dai, barkanku da sake saduwa da mu a cikin sabon bidiyon mu, wanda muke tafe da wani darasi wanda za ku yi amfani da shi ku gane wa yake kiran ku ta hidden number, ko kuma in ce private number. Wanda mutum zai iya kiran ka ya ɓoye number sa, ya kira ka, ya kira ka, ya ci mutuncinka, ya zage ka, ko ya faɗa maka kalmar da za ta ma ciwo, ko ya faɗa maka wata kalma wacce ta sirru, ka kasa gane waye ne shi wannan ɗin. To insha Allahu yau in dai kuna bibiye da mu a cikin wannan bidiyon namu, za ku gane wane number ne kuma waye ne ya kira ku a wannan lokacin. Sai in ma mataki ne sai ku ɗau mataki, amma kuma hanyoyi ne wanda za mu yi amfani da shi ta hanyoyi guda biyu, text message ko kuma dialing. Bayan haka kuma, amma ba kowane layi ne yake yi ba, MTN ne kaɗai yake wannan tsarin, saboda subscription ne wanda za ka yi da shi na rana ɗaya ko kuma sati ko kuma wata. Amma kuma yana tsari ne wanda na rana ɗaya za su ja ₦5, sai kuma na sati za su ja ₦30, monthly shi kuma na wata shi kuma ₦50. Wanda idan ka yi shi sau ɗaya shi kenan za su dinga deducting in ka yi automatic. Amma kafin mu shiga ga darasin, idan yau ne farkon zuwanka wannan dandali, ɗan uwa, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. ‘Yan uwa, kada ku manta, idan har bidiyon nan ya burge ku, ku taimaka ku danna mana like. Amma kafin mu shiga, zan gwada muku wani abu. Yanzu zan kira layina don in tabbatar muku da cewa yana kan private number. Daga bisani idan na shiga darasin na yi subscribing yadda zan nuna muku, sai ku tabbatar da faruwar abin ya yiwu ko bai yiwu ba. Ga kira nan ya shigo wayana, ga shi nan yana kan matsayin private number. Wannan shine alama. Bayan na gama gwada haka, to za mu fara ne daga step na farko, wanda dama na faɗa muku tsarika ne guda biyu, ɗaya ta text message, ɗaya ta dialing. Ta text message ga shi nan misali, idan ka shiga text message akwai wajen da za ka saka wa za ka turawa, shine sender. Za ka saka 50 50 58. Idan ka saka 50 58, ga shi nan alama a sama, na riga na saka, ga shi nan. Daga zaran ka saka 50 58, sai ka dawo ƙasa, sai ka rubuta namba kamar haka. Sai ka sa S C SC, sai ka sa 1, shine na one day, shine na wunin rana ɗaya. Wannan wunin shine idan ka saka kai sending, shi kuma subscription ɗin shi shine 5 naira. Sai kuma 2, dama na faɗa muku tsari uku ne. Sai 2 shi kuma shine na weekly, shine 30 naira. Sai 3 shi kuma shine monthly. Monthly idan kowanne daga cikinsu idan ka tura, za su dawo maka da text message cewa automatic za ka yi ko one only. One only shine idan ka danna one only shine for once, guda ɗaya shikenan, for so ɗaya kenan. Ba za su sake ɗaukan deducting ɗinka ba, sai dai ka dawo ka yi renewing ka sake tura musu again. Idan kuma ka saka automatic, to fa shikenan ya riga ya hau automatic, su da kansu za su sa maka. Wannan hanya ta farko kenan. Hanya na biyu kuma, za ka shiga dialing number, sai ka danna star 50 8 50 58, sai ka sa hash, sai ka danna kan wannan line naka da kake so ka yi subscription ɗin. Amma ka tabbata kana da kuɗin da ya kai 50 naira idan monthly za ka yi kenan. Misali, bari in gwada mana ɗaya daga ciki. Idan ka danna number, sai ka danna again, sai ka yi selecting line ɗin MTN ɗin. Da zaran ka danna, za ka jira zai nuna ma processing. Sai ka jira, ku ɗan jira kaɗan. Afwan. To, da zaran ya nuna maka, daman zai nuna muku, daman na faɗa muku plan ne guda uku. Akwai daily plan, akwai weekly, akwai monthly. Amma ni zan gwada yin weekly. Sai in sa 2. Da zaran ka saka 2, sai ka jira zai nuna maka option. To da zaran ya nuna maka option, akwai renew automatic, do not renew automatically. Shikenan idan ka sa do not renew automatically, to satin idan ya ƙare ba su ƙara baka ba. Shikenan Ya expire, sai dai ka sake yi da kanka. Idan ka sa 2 shine automatic, a 1 kai automatic shine wanda za su maka replay da kansu. A automatic za su ɗau kuɗin da kansu. Bari mu danna 2. Thank you for your information. Ga nan text kamar haka za su tura ma. To, sai ka jira bayan wasu mintuna za su tura maka text a saman wayanka a cikin text message cewa sun yi selecting ɗinka na wannan kira. Ga shi nan ya zo shi ma, kun gan shi? Well done, you have been successful. Shine sun ja 30 naira. To yanzu bari in kwatanta, bari in gwada muku kira da private number ku tabbatar da hakan. Za ku ga alama ya nuna. Zai nuna mun number sa. Idan kuma na yi saving sunan, za ku ga sunansa a wayana kenan. Idan ban yi saving ba kuma ba za ku gani ba. To ga kiran nan ya shigo. To ga kiran nan ya shigo yana ringing. To sai ku ɗan jira kaɗan, ko bayan ya yanke ko kafin ya yanke za su tura muku text a fuskan screen ɗin wayanku, wanda za ku ga waye mai number kuma waye shi. Ga shi nan number ya kiran ya shigo. Ga number nan ya yi appearing kamar haka. Ga shi nan. To sakamakon ban yi saving number ba, za ku ga sun samun new number. Tabbas da na yi saving number a cikin contact ɗina, to ba zai taɓa nuna mun new number ba. Zai nuna mun da sunan wanda na yi saving da kuma sunan da kuma number wayan da aka kira ni da shi a private number. Wannan shine hanya mafi sauƙi wanda za ka fidda private number da zarar mutum ya kira ka. In dai ka yi wannan subscription ɗin wannan darasin kamar yadda na nuna muku, insha Allahu Rabbi za ku ga komai da komai ya appearing. Saboda wasu da dama suna damu, ana damun su da kira irin haka, a ci mutuncinsu ko a musguna musu. Wannan shine a taƙaice. Kad 'yan uwa, idan yau ne farkon zuwanka wannan dandali, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kuma kada ku manta ku danna mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku yi sharing a social media, Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp da dai sauransu, domin 'yan uwa su amfana kamar yadda kai ma ka amfana da wannan darasi. Bayan haka kada ku manta, matuƙar mutum yana bibiye da mu a wannan YouTube channel ɗin, insha Allahu sauran service ɗin ko sauran layukan da ake amfani da su a Najeriya su ma za ku samu darasi kamar haka na cire private number. Wannan shine a taƙaice. Mun gode, mun bar ku.